Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa, tashar da ta saba kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A wannan karon za mu kawo muku abubuwa kamar haka.
Muhimman abubuwa na farko da za mu tattauna a kai shi ne John Trump da baya kan jajircewar da ya yi a can baya na cewa za su tashi Falasɗinawa daga Gaza. A ƙarshe dai Trump ɗin ya fito ya bayyana gajiyawarsa, inda ya ce tashin Falasɗinawa ba ya buƙatar gaggawa, yanda hakan ba ya buƙatar sojojin Amurka, wanda hakan ke nuni da abin da Trump ɗin ke nufi ya ja baya a kan kalamansa. Abu na biyu da za mu tattauna a kai shi ne yadda Iran ta bijiro da sababbin makaman yaƙinta wanda za su iya aiki na tsawon shekara guda ba tare da sun gaji ba. Jiragen ruwan da za su iya ɗaukan bama-bamai da jiragen ruwa masu yawan gaske, jiragen ruwan da Iran ta yi iƙirarin za su iya kewaye duniya sau ɗaya. A kansu za mu yi magana da ma wasu labaran duniyan. Bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya yi maganar da ta ɗauki hankalin duniya ta kuma jawo suka daga ƙasashe daban-daban, duk da yake a gefe ɗaya akwai waɗanda martanin da suka yi masa martani ne na izgilanci da jingina shi da hauka. Misali, Hamas sun kalli maganar Trump ɗin a matsayin rashin kan gado da kuma tada zaune tsaye, domin a cewarsu kamar zuba ma wuta fetur ne, hakan zai ƙone Gabas ta Tsakiya. Maganar Hamas ba za a fahimce ta a kan Trump zai ƙone Gaza ba, sai dai za a kalle ta a kan cewa hakan zai haifar da sabon yaƙi da sojojin Amurka idan sun shigo, domin kuwa za a dawo da sabon yaƙi wanda ake ganin yanzu an samu maslaha tsakanin Isra'ila da Hamas na musayar fursunoni, wanda idan hakan ta faru sojojin Isra'ila Gaza, wani sabon yaƙi ne zai taso a Gabas ta Tsakiya. To a ƙarshe, bayan caccakan Trump ɗin, ya ƙara canza matsaya, ya fito ya ce babu buƙatar kwashe al'ummar Gaza cikin gaggawa. Yanayin da yake magana idan ka gani za ka ce shi kanshi kamar a razane yake, kamar yana da ƙoƙarin ya janye maganganunsa wanda ya yi a baya. Domin kuwa can ƙasashen Larabawa ba sa mara masa baya. Wataƙila jingina shi da hauka da ake ta yi game da abin da ya yi zai iya sa shi ya shiga damuwa. Haka zalika hakan yana neman ya zama masa damuwa, domin har a cikin Amurka wasu sun fara gudanar da zanga-zanga na a tsige shi, suna ganin cewa zai ƙwace Gaza zai ƙara mai da Amurka cikin rikici, irin wanda shi yake sukar Joe Biden a kan ya jefa Amurkan cikin yaƙe-yaƙe. Daga cikin waɗanda ba sa goyon bayan akwai Burtaniya, inda Burtaniya ta ce tana goyon bayan a mayar wa Falasɗinawa ƙasarsu, da kuma Germany. Su ma sun mai da kakkausar martani ga shugaban Amurkan Trump, wanda suka ce ya dace a ce an maida wa ƙasar Gaza ƙasarta da kuma Falasɗinawa su koma ƙasarsu ta Gaza. Zalika makaman Iran. A 'yan kwanakin nan, kusan kimanin sati 2 bayan da Amurka da Isra'ila suka haɗa kai za su yaƙi Iran, maganganu suka yawaita, musamman bayan dawowar Trump ofis, wanda a dawowarsa ne ya zo ya tarar Iran ta girma sosai, har ma Trump ɗin ya ce Iran ce ta yi ƙoƙarin kashe shi. Iran ta san cewa akwai matsala, hakan ya sa take fitowa da makamanta waɗanda suke da hatsarin gaske wanda Iran ta samar, wanda a duniya samun irinsu a wata ƙasa yana da hatsarin gaske. Jirgin ruwa ne wanda yake ɗauke da shirin faɗa sosai, wanda zai iya kai hare-hare a kan jiragen ruwa, kuma yana iya harbo jiragen da suka tunkare shi kamar yadda Amurka take jin tana da shi, ita ma Iran ta mallake shi. Iran dai ta yi iƙirarin cewa wannan jirgi zai iya ɗaukan shekara ɗaya a cikin ruwa ba tare da ya gaji ba, kuma zai iya kewaye duniya sau ɗaya, abin da Hussaini Salami, shugaban hafsan sojojin na Harisawa, ya faɗa. Saudiyya ta buɗe rijistar aikin hajji ga mazauna ƙasar. Hukumar Aikin Hajji da Umara ta Saudiyya ta sanar da buɗe rijistar aikin hajji na wannan shekarar ga 'yan ƙasar da waɗanda ke zaune a ƙasar.
Ana gudanar da rijistar ne ta hanyar wata manhaja da ake kira #Nusuk, da bayanan lafiyarsa da ma sauran bayanai. Cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar ta ce, za a bayar da fifiko ga waɗanda ba su taɓa gudanar da aikin hajjin ba. Bisa tsari dai mazauna ƙasar sun nemi izinin hukumomin ƙasar ta hanyar yin rijista, sannan su cika sharuɗɗa kafin a ba su damar gudanar da aikin hajjin. 'Yan Thailand biyar da Hamas ta sako sun isa ƙasarsu. 'Yan Thailand ɗin nan biyar da ke aikin gona a lokacin da Hamas ta yi garkuwa da su, sun isa gida, kwanaki 10 bayan Hamas ta sake su. 'Yan uwa da abokan arziki na ta murna da koke-koke a lokacin da suka sauka a filin jirgin sama. Mutane biyar ɗin na cikin ƙoshin lafiya, kuma tun da aka sake su suna asibiti a Isra'ila domin duba lafiyarsu, inda a yanzu kai tsaye za a tafi wurin iyalansu. A ranar 7 ga watan Oktoban 2023 ne Hamas ta kama mutanen a lokacin wani hari da ta ƙaddamar cikin Isra'ila, inda suka kashe mutum 1,200 tare da garkuwa da mutum 251. Ministan Harkokin Wajen Thailand ya gode wa dukkanin waɗanda suka taka rawa domin ganin an sako mutanen, inda ya ce a baya sun fidda ran za a sake ganin mutanen. Sojojin Isra'ila sun janye daga shingen Netzarim da ke Gaza. Dakarun sojojin Isra'ila sun janye daga shingen Netzarim da ke Gaza, wanda babban titin sojoji ne da ya raba zirin Gaza biyu, ɓangaren arewa da kudanci. Janyewar sojojin na daga cikin sharuɗɗan tsagaita wuta da ake aiki da ita a yanzu haka, inda a jiya Asabar Hamas ta saki Isra'ilawa uku, Isra'ila kuma ta saki fursunonin Falasɗinawa 183 daga gidan yarinta. A wani labari kuma, yanzu haka wakilan Isra'ila a tattaunawar tsagaita wuta na kan hanyarsu ta zuwa Qatar domin ci gaba da tattaunawar mataki na biyu na yarjejeniyar. Sai dai Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya nuna damuwarsa kan yadda Isra'ilawan na uku da Hamas ta saka a jiya Asabar suka koma gida a ƙanjame cikin mawuyacin yanayi. Mr. Netanyahu ya ƙara da cewa Isra'ila za ta yi duk mai yiwuwa domin tabbatar da sako sauran Isra'ilawan da ake tsare da su da alƙawarin kawo ƙarshen ƙungiyar Hamas. A nata ɓangaren, Hamas ta zargi Isra'ila da jan ƙafa wajen barin kayan agaji su shiga Gaza, inda ta ce tattaunawar na cikin hatsarin rugujewa. 'Yan bindigan da suka sace tsohon Daraktan Janar na NYSC, Manjo Janar Maharazu Tsiga mai ritaya, sun nemi a biya kuɗin fansa na Naira miliyan 250 domin sako shi. Wani majiyi mai kusanci da iyalansa, wanda ya buƙaci a sakaye sunansa, ya tabbatar da cewa masu garkuwan sun tuntuɓi iyalan Tsiga tare da bayyana buƙatarsu. An bayyana cewa an sace tsohon Daraktan Janar na NYSC, Manjo Janar Maharazu Tsiga mai ritaya ne tare da wasu mutane tara daga yankin da yake zaune. Rahotanni daga Weekend Trust sun nuna cewa lamarin ya faru da misalin ƙarfe 12 na dare a ranar Laraba, lokacin da fiye da 'yan bindiga 100 suka mamaye gidansa tare da yin awon gaba da shi. Ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Bakori Ɗanja a jihar Katsina, Abdullahi Balarabe Dabai, ya shaidawa manema labarai cewa bayan da maharan suka kewaye gidan, suka fara fasa ƙofofi, hakan ya sa Janar Tsiga ya fito ya tambaye su abin da suke nema. Ku faɗa. Ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin samun bidiyoyinmu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine karan ku na farko da ka fara kallon channel ɗinmu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana.
Kunnen Kanawa, ƙara ɗaya ka sha labari. Tashar mu na Kunnen Kanawa ya zarce lamba ɗaya akan yabo, zakaran gwajin dafi, domin sun ƙware da tabbatar mana da sahihan labarai game da ilmantarwa, Faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, kai har da labaran ban al'ajabi domin ci gabar ƙasarmu da duk duniya baki ɗaya. Ai namu ba irin nasu ba ne, tashar mu ta kau da labaran ƙanzon kurege marasa tushe balle asali. Ku kasance da shirye-shiryenmu a shafukan sada zumuntanmu, a shafinmu na TikTok ɗinmu da kuma tashar YouTube channel ɗinmu mai suna Kunnen Kanawa. Ku danna mana subscribe, ku yi liking, comment, share a kullum a kowane lokaci. Tashar ne dai Kunnen Kanawa. Mun gode.